Assalamu alaikum. ‘Yan uwana, barkanmu da yau. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau muna 14 ga watan January 2025. Insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action strategy. Har yanzu dai muna nan kan trading ɗinmu na expansion. Strategy nan guda ɗaya, kuma trading ɗinmu guda ɗaya. Sannan ba ma against momentum ko against trend. So yau ma akwai normal markets. So but za mu dinga dubawa duka duk inda muka samu opportunity. Kun san na gaya muku wannan strategy, both OTC da normal market yana aiki. Shi daɗinsa kenan. Ka gani nan mun yi missing, up, down, up. Ka gani market ya juya. Ga shi kun ga irin abin da nake gaya muku jiya. Wannan da ya ratsa 50 yana flat, 50 EMA yana flat, sannan candle ɗin ya ratsa shi ne 50%. Me ka gani? Market sai ya juya saboda kana da mai expansion. Kun san shi fa trading ɗan hujjoji ne fa. Shi yana son hujjoji ne da yawa. So abin da nake gaya muku kenan jiya, kusan haɗa wannan opportunity, haɗa wannan dalilin ya sa na yi trading na jiya. Kusan in za ka yi trading dole akwai abubuwa da dama, so ake ka tara hujjoji da yawa. So muna nan dai muna neman expansion trading muke nema. So kaga nan ba expansion ba ne saboda nan bai yi lower low ba. Nan sai dai masu engulfing zone. Amma shi ma kaga yana ta gap up, so yana so ya ci gaba da tafiya ƙasa. Mu ba ruwanmu da wani strategy can na daban. Mu kawai abin da muke nema expansion ne kawai. So kaga nan ma expansion ne, amma gaskiya nan za mu yi against trend. Alignment na EMA suna nuna mana market yana so ya koma, saboda in ka lura ranging ɗin ya ɗan daɗe yana yi. To market baya zama kuma abu ya ta abu ɗaya. A gani tun daga nan fa gaba ɗaya ranging ne gaba ɗaya har nan. Market ba zai ta zama ya maka abu guda ɗaya ba. So shi ya sa sai mun yi taka tsantsan.
Muna duddubawa mu samu opportunity. Muna neman opportunity guda ɗaya. Kun san wani lokaci haka abun yake. Kana shigowa ba da daɗewa ba za ka samu opportunity, wani lokaci kuma za ka yi ta nema. A wani lokaci sai ka yi ta nema ba ka samu ba hakan. Market ɗin gaba ɗaya sai a hankali ne. Kaga nan da a ce wannan candle ɗin ya mana higher high, sai mu tsaya mu nemi opportunity a nan. To amma bai mana higher high ba. Ka gani? Up, down, okay. Nan bai mana expansion ba. Gashi mun yi wajen minti nawa yanzu? Mun yi minti 8. Amma fa in Allah ya yarda za mu samu. Eh, za mu samu killa. Still ma dai ba wani damuwa ko ba mu samu ba. Eh, ba dole ba ne ka ce wai in ka zauna sai ka yi trading. Bai yiwuwa. Akwai lokacin da za ka zauna ma ba za ka samu opportunity ba. Eh, sai ka haƙura. Ka ga nan expansion ne fa. Har ya yi aiki. Ka gani? Da wick. Yes, bari yayi sama wannan. Sama. Bari yayi sama, sama. Na so ya ɗan yi sama nan ya bamu entry point sai mu tafi da sell. Saboda wannan candle ɗin ƙasa zai yi. Eh. A sha mun yi minti 10 ba mu samu opportunity ba.
Rejection. Muna son mu samu rejection ne. Ba mu samu wani rejection mai kyau ba daga nan gaskiya. Eh, amma nan ma expansion ne. Kaga up, down, up. So market ya zo two deviation, amma ba mu samu rejection ba gaskiya mai kyau yadda muke so. Kuma in kuka lura, za ku ga ya ɗan yi gap up kaɗan, duk da ya buɗe daidai wannan sellers entry ɗin. So ka gani? Kaga gap down, so momentum kenan. Ka gani? So bari mu rabu da shi. Shine matsalar momentum. Yes. Kaga wannan ya bamu bad entry network. Na riga na yi placing order a nan, amma sai ya tura ni sama. Nan ma expansion ne. Ka gani, down, up, down. Market ya zo mai one deviation. Kaga shi ma still ya yi rejecting daga me? Daga two deviation. Kusan irin trading ɗin jiya, sannan kuma muna ranging market, typical ranging market. Kamar jiya ne ko yaushe ne na yi ma wani magana, na ce masa ya daina trading kusa da EMAs saboda suna pulling market. Saboda in ba ka san yin ta inda za ka yi trading ɗin ba, gaskiya za ka ringa samun matsala ne. Yanzu ka ga duk lokacin da kake ranging market kana kusa da EMA, so za ka yi expecting strong buyers ko strong sellers. Market yana fusga ne. Yanzu ka duba wannan da na tafi da buyers, kaga ai ya tura ni sama, network ɗina ya ban matsala. Abin da ya sa na yi wannan trading ɗin saboda shine dalili shine, idan kuka duba za ku ga nan muna da down. Ina dubawa sai na ga cewar nan market ɗina ya yi down. Ka gani? Down, up, sai me? Sai down, ya yi lower low. So wannan bearish hammer at the end of the trend tana reversing ne. Nan kuma engulfing zone ne nan. Ka gani? Nan engulfing zone ne, amma market bai juya ba, kaga yi gap up. Sannan me? Na zo one deviation, na zo one deviation. Nan kuma kaga nan ya mun process of elimination daga wannan candle ɗin. Abinda dai ya sa na ƙara shiga da ƙwarin gwiwa shine market ya yi gap down, sai ya buɗe a round number nan wurin. Da ya buɗe, sai ya buɗe a round number. Yanzu kaga round number nan ga ta nan, sai ya buɗe a daidai wannan round number. Shine abin da ya ƙara bani ƙwarin gwiwa na yi trading. Sannan na yi breaking flat EMA, 50 EMA. So dalilin da ya sa na yi trading ɗin kenan. Kuma kaga market ɗina yana slightly uptrend ne, amma ka duba two deviation, sorry, two deviation flat, one deviation flat, middle EMA duka suna flat. Sannan market ɗin yana juyawa two deviation ko one deviation ko two deviation. Yanzu market idan ya zo nan, duk strategy da kake zai yi, za ka tsaya ka ga wani strategy ne kake yi. Sannan in ya baka confirmation, sai kai trading. Ka gani? One deviation in suna da tazara. So wannan rejection ɗin da na samu ya yi mun closing above wannan round number. Sannan sai wannan ya buɗe daidai round number. Shi yasa na tafi da bias a nan wurin kenan. Kuma ga me? Ga trend ɗina, in ka duba za ka ga slightly uptrend ne. So wannan dalilin da ya sa na yi trading ɗin kenan. Sannan ga expansion ɗina nan ya fita. So a nan zan tsaya insha Allahu, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Yau da normal market ma na yi trading. So na gode, sai anjima.